Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau 14 ga watan Septemba shekara ta 2024, wanda ya daidai ga 10 ga watan Rabiul Awwal, a hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446, muke shigowa domin gabatar da sabon shiri wanda ake kira da Mahangar Addini, wanda shiri ne da insha Allahu ta'ala zai dinga zuwa muku domin yin bayani ga abubuwa na yau da gobe da suka shafi al'ummar musulmi da kuma alaƙar su da addini gurin yardarsa da kuma rashin yardar addini da wannan abubuwa da abin da yake makamantan haka. Yau insha Allahu ta'ala za mu fara tattaunawa akan maudu'i kamar haka, shine abin da a larabci ake cewa al-ghazwul fikri, wato yaƙin tunani. Muna da gaɓoɓi guda biyar. Gaɓa ta farko, me ake nufi da yaƙin tunani? Gaɓa ta biyu, tarihin wannan yaƙi. Gaɓa ta uku, hanyoyin da ake bi wajen aiwatar da wannan yaƙi. Gaɓa ta huɗu, sakamako da wannan yaƙin yake haifarwa. Gaɓa ta biyar, wanda ita ce ta ƙarshe, yadda za a tsare kai daga wannan yaƙi. Tare da ni akwai ɗan uwa Malam Abdulrahman, wanda insha Allahu ta'ala za mu shiga kai tsaye ga gaɓa ta farko, shine me ake nufi da yaƙin tunani. Malam.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na Mahanga ta Addini, inda za mu, kamar yadda Malam Abubakar ya yi bayani, za mu wannan gaba, wannan karan za mu tattauna ne akan abin da ya shafi yaƙi na tunani. Yaƙi na tunani, kamar yadda za mu iya bashi ma'ana, za mu iya bashi tarihi, mu bashi ma'ana, shine yaƙin da ake amfani da shi, ake yin amfani da makamai wanda ba na yaƙi ba domin a ga cewa an kama ƙarfin, an kama hankali da kuma tunani na al'umma, ta yadda zai kasance in ma yaƙarta za a yi, in ma mulkarta za a yi, to cikin sauƙi ma za ma a ma iya ma yi ma ba tare da an sha wahala ba. Ita ma da kanta ma za ma ta ma iya ma nema ma a ma yi mata haka. Wannan salo na yaƙi kusan za ka iya cewa kusan ya bambanta da yaƙi na soja. Yaƙi na soja shi akan ɗauki makami ne, hatta da sojoji, wataƙila a ma kashe kuɗi, a ma yi asarar rayuka. Kuma ƙarshe kuma wanda za ka mulka kuma sai ya zamanto kuma an gadar da kamar irin ƙiyayya da kuma irin jin haushi da kuma tunanin ɗaukar fansa, wanda wannan zai zamanto kuma duk abin da waɗannan mayaƙan suka kawo ma ba lallai a karɓa ba, tunda ana musu kallon kamar wasu 'yan ta'adda ne, wasu waɗanda suka kashe 'yan uwan waɗannan ɗin waɗanda suke mulka, kuma sannan kuma ta ƙarfin tsiya suke mulkar su. To amma kuma shi kuma yaƙi na tunani ba da wannan makaman ake amfani ba, ana amfani ne da makami wanda ba na soja ba. Wataƙila kamar yadda za mu zo a gaba za mu ga wace hanyoyi ake bi. Wanda manufar wannan yaƙin shine ya kasance an kama hankula da kuma zukatan al'umma, ta yadda zai ma zamanto duk abin da ake ma buƙata ma su ma za su yi, kuma sannan kuma za a duk wani abin da ake so a ma cimma akan wannan al'umma za a cin masa ba tare da an kashe ko sisi ba, ko kuma an zubar da ma jini, ballantana ma kuma har a ce ma amma kai ma ga ma gadar da ƙiyayya da kuma gaba, wanda hakan zai zamanto kamar wani shamaki na karɓar wannan al'umma, na ita wannan al'ummar da aka yaƙa ɗin, ita ta samu ta karɓi abin da ake so ta karɓa. Wannan shine kusan a taƙaice abin da ake nufi da yaƙi na tunani. Malam Abubakar zai ba mu tarihin yadda aka fara wannan yaƙi. Bismillah.
Yaƙin tunani, al-ghazwul fikri, abu ne mai daɗaɗɗen tarihi. Ya fara tun lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin yana garin Makka kafin ya hijira zuwa Madina, inda mutanen Makka, mushrikan Makka, suka yi ta ƙoƙarin ya za a yi su yi amfani da wata dama yadda za su hana a gane wannan aike, saƙo da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi, ba ta hanyar an yi yaƙi ba. Duk da dai akwai hanyar yaƙin, amma kafin a je ga yaƙin, wace hanya za a bi? Hakan yana bayyana a ƙissar musulunci na Tufail ad-Dausi, ɗaya daga cikin sahabbai, wanda mutum ne mutumin Yaman kuma mawaƙi ne mai fasaha da sauransu. Yana ba da ƙissarsa cewa lokacin da ya zo garin Makka, zai shigo garin Makka, mushrikan Makka sai suka tare shi, suka yi masa bayani na ƙarairayi saboda su zama shamaki tsakaninsa da wannan sauraron da zai yi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka faɗa masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raba tsakanin miji da mata da ɗa da uba da makamancin haka. Suka ce kar ma ya sake ya saurare shi saboda zai sihirce shi.
Ƙarshe At-Tufail ya ce sai da ya sa ma auduga a kunnensa saboda kar ya saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan an fara ƙoƙarin a yi yawo da ƙwaƙwalwarsa kenan, ba tare da an ba shi takobi an ce je kai yaƙi ba, amma an fara sa ƙiyayya tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga ƙarshe dai hakan nasu bai cimma ruwa ba, sai da ya saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi tunani akan cewa to ba ma shi da amfani in dai har ya tsaya bai saurara ya mayyaze me gaskiya da ƙarya ba. Haka ya saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma har ya musulunta. Haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, kamar yadda akwai aya cikin suratu Ali Imran ta bayyana wannan salo da Yahudawa suka yi amfani da shi, faɗin Allah madaukakin sarki: wa qala ta'ifatun min ahli alkitab aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wato Yahudawa suna faɗa wa mutane cewa ku je ku yi imanin ƙarya, in kun yi imani da safe to da yamma sai ku dawo ku ce ai kun gano addinin na ƙarya ne, ta yadda su ma mutane za su ce eh ƙarya ce, su ma ragowar wanda suka musulunta sai su dawo. Amma al-ghazwul fikri, yaƙin tunani wanda ake da shi munazzam yanzu, tsararre, wanda aka yi masa tsari da tactics da komai, za mu iya cewa tarihinsa yana farawa ne daga ƙarni na 20, ƙarni na 20 almiladi, wanda kuma zai yi daidai da ƙarni na 14 alhijiri kenan, wanda hakan ya faru ne bayan alhurubus salibiyya ya faru, wato yaƙuna da aka dinga yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, musamman turawan yankin Europe da aka dinga bugawa tsakanin su da musulmai. Daga ƙarshe sai aka ga ba a yi nasara ba, aka yi ta tunanin me yasa yaƙe-yaƙen nan da aka gwaggwabza ba a yi nasara ba akan musulmi. To daga nan ne suka gano wa kansu cewa in dai za a dinga bin salo ne na yaƙi da takobi da musulmi, to ba za a ci galaba a kansa ba, dole sai an canja salo, sai an canja tactics na yaƙin. Sai suka gano cewa to a kawo abin da zai yaƙi ƙwaƙwalwar musulmi, daga nan ne za a samu a yi galaba a kansu, amma matuƙar wannan salon ne to zai yi wahala a ci galaba a kansu. Wannan shi ne tarihin al-ghazwul fikri da yadda ya faro da kuma yadda lokacin da ya zama tsararren abu a gurguje. Gaɓa ta gaba shi ne hanyoyin da ake bi wajen aiwatar da wannan yaƙi. Na'am.
Kamar yadda Malam Abubakar ya ba mu labari, ya ba mu tarihin yadda aka fara wannan yaƙi, kasancewar musulmai an buga da su a karon farko, an ga cewa babu halin a yi nasara a kansu ta ɓangaren ƙarfin soja ko ta makami. Hakan ta sa sai aka koma kan wannan yaƙin domin ganin cewa hakan shine zai rusa musulunci daga ciki. Kamar yadda ya faɗa, tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka aka fara wannan yaƙin. Daga baya kuma har bayan ma wafatin sa, ko in ce yana ma raye ma, munafukai sun ta irin wannan yaƙin domin su ga cewa sun kawo rabuwar kai da kuma tashin tashina cikin al'ummar musulmai. Bayan ya ma yi wafati ma, ya rasu ma, ya koma ga Allah, wannan yaƙi ya ɗan lafa. Daga baya kuma sai ƙarshen khilafa Uthman ibn Affan ya sake bayyana hannun Abdullahi ibn Saba, wanda ya taka rawa sosai wajen kafa fitintunu da kuma ƙirƙirar ƙungiyoyi, wanda wataƙila mafi ƙungiya wanda ƙungiyar da ta fi kusan take mashhuriya wanda har yau muna ganin ta ita ce Shi'a. A bayan nan kuma, kamar yadda ya ba mu labari, daga baya kuma abin kuma ya koma na a tsare, wanda gwamnati ce za ta zauna, za ta tsara, za ta ga me ya kamata a yi bayan sun ga irin rashin nasarar da suka yi wajen yaƙar musulmai, musamman ma a yaƙe-yaƙen da ake kira da al-hurubu salibiyya, wato crusade kenan, na wanda Turawa ne suka yi zuga daga ƙasashen Turai a ƙoƙarin su na su ga sun mamaye Palestine, musamman ma garin Ƙudus da kuma wannan yankin, wanda sun yi wajen zuga kusan wajen guda tara a wannan lokacin. To bayan na zuga bakwai, afuwan, bayan sun yi wajen zuga bakwai zuwa takwas, to daga nan kuma sai shi sarkin ƙarshe wanda aka ce da yaƙi a lokacin, Louis na tara, sarkin Faransa, sai ya ga cewa wannan ba da za a ma iya kifar da musulmai ko a iya cin nasara kansu sai an yaƙe su, sai an fara yaƙar tunaninsu, sannan kuma sai zamanto kuma an zo an mamaye su, ma'ana a fara share fage kenan da yaƙin, wanda shi ya fara ba su wannan shawarar. Daga baya kuma sai kasance sun fara kuma ƙoƙarin aiwatar da wannan shawarar. Sun bi hanyoyi da yawa wajen ƙoƙarin aiwatar da wannan shawarar, kuma daman galibi ko mulkin mallaka za a yi, to kuma za ka ga mafi aksari to kuma sai an fara yaƙar tunanin al'umma, sannan kuma a ma iya musu mulkin mallaka cikin sauƙi. Saboda in ba haka ba to kuma zai zamanto za a sha wahala, kuma sannan kuma manufar da ake so a ma cin mata ya mulkin mallaka ma ba lallai a ma cin mata ba. Kamar yadda na ambata a baya, in ka ce za ka yi amfani da ƙarfi na soja da kuma zubar da jini, na farko kai kanka za ka yi asara, za ka yi asarar rayukan sojojinka, za ka yi asarar dukiya. A kuma gefe guda kuma ba za ka samu yarda da aminci daga su kansu su waɗanda kake so kama dasa musu wannan tunanin ba. Su kuma gefe guda kuma ka kuma dasa musu ƙiyayyarka da kuma jin haushinka da kuma rajin cewa lallai wata rana sai sun ɗauki fansa, kuma sannan kuma duk wani abin da ka zo da shi ma ba za su karɓa ba. Hakan ta sa to kuma galibi kafin a ma mulkin mallaka to kuma akan fara sharar fage ne da yaƙi na tunani.
Wannan hanyoyin da suke bi kuma kamar yadda za mu ambata suna da yawa. Daga cikinsu akwai harkar karantarwa. Yawanci yaƙi na tunani ya fi shiga, an fi aiwatar da shi ne abin da ya shafi harkar karantarwa, harkar ilimi. Tun daga kan manhajar da ake karantar da ɗalibai da kuma su kansu malaman ma da ma suke karantar da ɗaliban da kuma abin da ma ake ma karantar da ɗaliban. Manhajar karantar da su ɗaliban za ga manhaja ce wacce kusan ba ta da alaƙa da ma musulmai ko musulunci. Sai ka ga misali an zo ana ko wasu al'amura waɗanda kusan sun ci karo da addinin musulunci ko ma ba su ma da alaƙa da ma musulman ba, kuma sai ka ga ana kuma ƙoƙari a sa ɗalibai cewa wannan shine asalin daidai. Sai ka ga misali a ɓangaren tarihi, misali an je an ma ɗauko wasu fitattu wanda wataƙila ma 'yan ta'adda ne, mashaya jini ne, sun sha jinin musulmai, amma kuma a zo ana kuma ana wanke ƙwaƙwalwar ɗalibai, ana nuna musu cewa waɗannan su ne jarumai, su ne gwaraza, su ne kusan waɗanda fitattu a duniya. A gefe guda kuma musulman da ya kasance kuma sun ba da gudunmawa tun daga kan kafar musulunci har zuwa ma lokacin da ake kan amma daga baya, to kuma za ka ga ko dai a ɓata su amma nuna cewa wasu ne wanda babu abin da suka yi face ɓarna da lalata, ko ma kuma kawai amma kawar da kai a gare su. Sai ka ga ɗalibi ya taso ma bai san komai a kansu ba, ko kuma ya sani amma kuma a baibai ya san su, an juya mai su. Wannan duk hanya ce ta ilimi. Haka nan ma kuma shi kansa malamin ma da ma zai karantar da su ɗaliban, za ga wani lokacin shi ma kansa shi ma ɗin ya riga ya sha irin wannan gubar. Wataƙila daga Turai za a ɗauko shi, wataƙila ya kasance musulmi ne amma kuma yana can dai cikin su Turawa ɗin, an gama wanke mai ƙwaƙwalwa. To irin wannan zai iya fesa abin da ake buƙata ba tare da an samu wata matsala ba. Kuma kasancewarsa shi ɗin daga cikin wannan al'umma ya fito, yana magana da yaren su, kuma sannan fatarsa kalar fatarsu ce, kuma shi ma ɗin ɗan cikinsu ne. To irin wannan duk abin da zai faɗa ma zai ma kuma saurin karɓuwa. Wanda kusan wannan salon an yi amfani da shi sosai tun a ma ƙarshe-ƙarshen daular Uthmaniyya lokacin Salimu Thalith. Shi ya fara ƙoƙarin ya kawo irin sakamakon irin rashin nasara da daular Uthmaniyya ta ma dinga ci a mayaƙi. To kuma sai ya kalli Turai ya ga cewa to kuma tunda kullum su ne suke cin nasara a kansa, to kuma me ya kamata ya yi? Ya kamata a ya duba ya ga su wace hanyoyi suke bi suke iya cin nasara a kansa. To sai ya gano cewa, ko kuma a iya bincikensa sai ya ga cewa ai sojojinsu ne, tsarin sojojinsu da nasa ya bambanta. To me zai yi? To shine kuma bari ya rushe tsarin sojojin, bari ya canza tsarin sojojin da ita daular Uthmaniyya take da shi, ya kawo ya kwaikwayi tsarin sojojin da su Turawa suke da shi, amma kuma ta hanyar gina wasu makarantu da kuma ɗauko kuma malamai daga can ƙasashen Turan waɗanda za su yi wa sojojin nasa training. Wanda kusan shi ya fara kawo wannan fikira, amma kuma ƙarshe kuma bata samu bata ba iya aiwatar da ita a ƙasa ba sai lokacin Mahmudu Thani wanda ya zo shi ya kawo wannan tsarin, wanda tun a nan kuma sai kasance an fara cin sojojin daular Uthmaniyya da yaƙi ta ɓangaren ƙwaƙwalwa. Domin tun farko tsarin da aka ɗauko karantar da su tsari ne na Turawa ɗin, wanda shi kuma ba ruwan shi da ma addini, kawai kullum cusa musu wasu aƙidu yake marasa kyau waɗanda suke cin kasuwarsu a lokacin a Turai. Na biyu kuma ga kuma abin da ya shafi su kansu malaman, wanda dama asali maƙiyansu ne dama. To kuma tunda maƙiyinka idan ya zo kuma kai ma kuma ka san ba za ka yi fatan zai koyar da kai wani abin da zai amfane ka ba, wanda har ma za ka ma iya cin nasara a kansa. To wannan kuma shi ya fara kuma kawo matsala. Don haka ɓangaren ilimi yana da hatsari sosai, kamar yadda na faɗa, tun kama daga ita kanta manhajar da kuma abin da ake karantarwa da kuma shi kansa malamin. Da abu ma ya ma abu ma sai kasance ma an ma dinga ɗiban ɗalibai ma ana ma kai su ƙasashen waje da sunan cewa kamar scholarship ne da karatu. To sai kaga idan suka je can kuma a madadin su je su koyo abin da ya kamata su koyo, a'a, to kuma sai kaga kuma an kai su can ba tare da kulawa ba, kuma sannan ma kuma ana wani yanayi ne a lokacin na karaya, an karaya da Turawa ɗin, sannan kuma an kuma risina an wannan. To idan aka je can to kuma aka ga irin ci gaban da ma suke da shi, to kuma sai kaga ɗalibi ya dawo duk wani abu duk ya ma ruɗe shi, wanda shi wannan ɗalibin idan ya dawo kuma ƙarshe a waye gari shi ne zai zamanto malami nan gaba, ko kuma ya zamanto ɗan siyasa ko wani soja ko wani dai babba dai wanda dai kuma shi ma ɗin zai ta ƙoƙarin ya ga ya aiwatar da abin da ya gani a can Turan. Yana mai tabbatar da abin da Ibn Khaldun yake cewa daman can wanda aka ci nasara a kansa kullum ƙoƙari yake ya ga yayi koyi da wanda ya ma ci nasara a kansa, domin gani yake shi wancan ya kai kamala, kuma kamalar da ya kai ne to kuma shi yasa ma ya ma ci nasara a kansa. So shi kuma ba zai iya kuma cika wannan kamalar ba sai ya kwaikwaye shi. A waye gari dai a dai taƙaice dai kaga mutum ya kuma koma tamkar wani Amru ibn Luhai, ya je ƙasashen Sham a madadin ya kawo ci gaban da suke wannan ƙasar, to kuma sai je kuma ya kawo musu kuma bautar gumaka. To shi ma a madadin idan ya je Turan ya kwaso wani abin da al'ummarsa take buƙata na ci gaba da amfani, to kuma sai kaga kuma ya je ya kwaso shirme da shiririta da makamancin haka. Ɓangare na biyu kuma bayan ɓangaren ilimi akwai abin da ya shafi kamar ɓangare na siyasa da tattalin arziki, wanda wannan kusan duk ƙarƙashin ilimi ne. Tunda ƙarshe duk wanda aka mai wannan barbarar ta tunani, to kuma shine dai nan gaba ake sa ran zai zama cewa shine ko shugaban ƙasa ko kuma mai mulki ko wani mai tasiri a ɓangaren tattalin arziki. To irin wannan kuma idan ya zama, to kuma sai kaga kuma kullum ƙoƙari yake ga ya aiwatar da abin da ya koya ko kuma abin da aka dasa mai na daga su maƙiyan nasa ta ɓangaren siyasa da kuma ɓangaren tattalin arziki. Sai kaga ɓangaren siyasa ya mai da ra'ayin inda yake mulka ɗin ya kuma koma kawai kamar wani ɗan amshin Turawa.
Ya zamanto duk abin da Turawa suka yi to kuma shine daidai, idan sun ce ba daidai ba to kuma wannan shine kuma ba daidai ba. Ya zamanto ma hatta ma mulkin ma in ma zai ma nema to kuma sai ya ji ma neman kamun kafa da su. Wanda a haka kuma sai ka ga kuma kawai a ma taƙaice ma a zahiri na an ce an baku 'yanci, amma kuma dai har yanzu dai su ne da suke dai naɗa muku dai shugabanni, suke zaɓan muku waɗanda za su mulke ku. Ɓangaren tattalin arziki kuma sai ka ga kuma an rataye tattalin arzikin wannan ƙasar da kuma ƙasashen Turai, ya kasance tattalin arzikin ƙasashen musulmai ba shi da wani tasiri nasa mai zaman kansa. Abin da za a haƙo sai Turawa ne za su haƙo, sannan kuma idan an haƙo kuma su ne za su ɗauka kuma su kai ƙasarsu su gyara shi su tace shi, sannan kuma su kuma zo kuma su kuma siyar muku. Haka nan kuma sai ya zamanto kuma duk abin da kuma za kuma su siyar muku ɗin ko kuma za ku siyar, to kuma su ne za su mai farashi, su ne za su faɗi cewa ga abin da za a sayar da shi. To irin wannan shi ma duk kusan yaƙi ne na ma tunani ta yadda za ga ƙasa gaba ɗaya ta koma hannun su Turawa ɗin. Akwai wata hanya bayan nan kuma shine kuma hanyar abin da ya shafi hanyar kafafen yaɗa labarai. Kafafen yaɗa labarai suna da mugun tasiri a cikin al'umma, tunda shi ya sa ma hakan ma ta sa ma malamai masana haka ilimin siyasa suke kiranta da cewa ita ce kamar irin fawa ta huɗu kenan. Ma'ana suna cewa fawa ta farko ita ce majalisar zartarwa, shugaban ƙasa kenan, ko wani mai ko sarki ko wani mai ƙarfin iko sosai a lokacin, ko kuma wanda yake da ikon zartarwa. Fawa ta biyu kuma ita ce kuma majalisa kenan. Fawa ta uku kuma ita ce abin da ya shafi ɓangaren shari'a. Ta huɗu kuma sai su ƙara kuma da kuma harkar midiya da jarida a wancan lokacin, saboda tana da tasiri sosai wajen canza tunanin al'umma. Ita harkar midiya ko kuma harkar kafafen yaɗa labarai ita ce take da ikon mai da fari ya koma baƙi, baƙi ya kuma koma fari. Kuma dama kuma ka'idar kamar yadda waɗanda suka karanci halayyar ɗan adam sun gano cewa yau maimaita ɗan adam abu, ko da ko abin bai yarda da shi ba, yau ka maimaita mai, gobe ka maimaita mai, tun yana ƙaryatawa har ma daga baya ma zai ma dama ya fara ma shakka. Daga shakka to kuma sai ka ga kuma ya ma kuma rungumi abun. Kuma bai ma rungume shi ba dai to kuma ka sa mai shakka. In ka sa mai shakka kuma akan abin da ya riga ya sallama, to ka ga nan ma kuma ko ana ko aka tsaya to kuma an samu matsala. Hanyoyin da suke bi ta hanyar kafafen yaɗa labarai, akwai hanyar kamar irin yaɗa wasu shirye-shirye waɗanda kusan suka ci karo da addini, da kuma ɗauko wasu matsaloli na addini waɗanda kusan musallamat ne, an riga an bi, kowa ya san su. Ba ƙaramin yaro wanda ma ya ma taso ma a cikin musulunci ma baya ma ja da su ma kwata-kwata ma baya ma kawo akwai wani alamar tambaya a kansu. To kuma sai kaga an ɗauko ire-iren waɗannan matsalolin an zo an mai da su wani abun tattaunawa, an mai da su wani abun kamar irin wani me zan ce dama kamar irin wani kacinci-kacinci na kan titi. Alal misali abin da ya shafi kamar irin ɓangaren sunna, sai kaga misali tunda musulmai sun yi ijma'i akan cewa Sahih Bukhari shine kusan mafi ingancin littafi bayan Alƙur'ani, kuma duk hadisansa duk karɓaɓɓu ne. To sai kaga irin kuma kawai an zo an shirya wani shiri a gidan TV ko kuma wani wuri na kafafen yaɗa labarai, ana tattaunawa wai akan wai shin ingantacce ne ko kuma ba ingantacce ba, wanda kaga tun a nan za a samu matsala. Sannan kuma hanya ta biyu kuma bayan irin yaɗa irin waɗannan shubuhohin da kuma tattauna wani abin da asali yake musallami ne a cikin addini, akwai abin da ya shafi kamar irin fito da wasu mutane waɗanda kusan ba su da ma wani abin da za su gabatar wa al'umma, amma kuma sai kaga kuma ana fito da su ana tallata su a matsayin cewa su ɗin nan wasu 'yan baiwa ne, a'a wasu masu basira ne, masu talent ne kamar yadda suke faɗa. Wanda kawai idan ka duba sai ka ga mutum kawai umma da sharholiya, kiɗa da waƙa da fim da kuma wataƙila ma bal, to ba wani abin da yake yi. To amma kuma sai ka ga ana nuna shi a matsayin cewa kamar wani tauraro ne ya yi nasara a rayuwa, don haka matasa ku zama kuma yi koyi da shi, shi ɗin yana da wani abin da ya kawo wani ci gaba, alhalin ba shi da komai. Ta yadda za ka ga an waye gari mutanen mu duk sun zama matasa, duk sun koma da harkar sharholiya, mutum kawai burinsa kawai ya zama mawaƙi ko kuma wani ɗan fim ko kuma dai wani dai ɗan bal, shi dai kawai dai rayuwarsa dai ta ƙare dai a dai wannan ba tare da ya iya wani abu ba. Daga cikin hanyar da media suke ma bi suke wannan, to shine akwai kamar irin yaɗa kamar ai irin abubuwa na kamar ai irin baɗala da kuma irin alfasha haka da sunan irin wani fim ko wani abin dariya ko makamancin haka, da kuma shi kansa ma izgili da addini. Sai a yi wani abu da sunan cewa ai abin dariya ne ko kuma abin nishaɗi ne, amma kuma za ka ga akwai yaɗa alfasha a cikinsa, akwai kamar irin izgili da masu addini da kuma shi kansa addini. Waɗannan duk hanyoyi ne da dama da ake amfani da su akan hanyar a cikin abin da ya shafi hanyar media, wanda ƙarƙashinsa akwai social media wanda muke ganin ta a yau. Akwai kuma hanyoyi da dama duk dai suna dai ƙarƙashin media. Akwai hanya daga ɗaya daga cikin hanyoyin, akwai hanya ta abin da ya shafi mace, kasancewar mace ita ce tauraruwa, ita ce kamar irin rabin al'umma, kuma ita ce kuma take kuma ƙyanƙyasa ragowar rabin. To irin wannan kuma sai suka yi tunani suka ga cewa to lalle ko wajibi ne to kuma sai an fara canza tunanin wannan macen, an fara raba ta da addininta, an kuma nuna mata cewa su Turawa su ne alƙiblarta. Za a fara haka ne ta hanyar ƙoƙarin raba ta da hijabi da kuma nuna mata cewa hijabin ma ba ma wannan ma ba ne ba, sannan kuma a yi kuma ƙoƙari a zare mata kamewa, sannan kuma a kuma nuna mata ma cewa to ai da ita da ma miji da ma namiji ma duk ɗaya suke. Ƙarshe ma amma kai ma matakin ma da maza ma amma cusa mata ma ƙiyayyar namiji. To in ta zama haka to kuma ba lokacin ba za ta iya kuma sadaukar da kanta ba wajen ƙoƙarin ta ma tun ma farko ta ma yi auren.
In ta ma yi auren ma kuma ta haifi waɗanda za ta tarbiyyantar da su, ta ba su kulawa, duk ba za ta iya wannan ba. Za ta koma kawai tana rayuwa ne don kanta. Ita dai kawai ta dai zo ne ta ji daɗi, sannan kuma ta kuma shiga kuma rigingimu da maza da kuma ƙoƙarin kuma kawo wasu mugayen aƙidu da kuma koyi da Turawa ɗin. Wanda wannan hanya ce, gaɓa ce mai ƙarfi, mai hatsarin sosai, mai hatsarin gaske, wanda su kansu su ma Turawa ɗin su ma ɗin suna yawan magana akai, suna faɗin ma cewa kusan daga cikin hanyoyin da ai za a gama da ma musulunci, to akwai ɓangaren mace, saboda irin rawar da take takawa da kuma matsayinta ma a cikin kowace al'umma. Waɗannan su ne kusan hanyoyi ‘yan kaɗan a taƙaice waɗanda ake amfani da su wajen aiwatar da wannan yaƙi na tunani. Za mu ga abin da waɗannan hanyoyin suka haifar mana, wane tasiri suka samar mana tare da Malam Abubakar.
Sakamakon da yaƙin tunani ya haifar a ƙasashen musulmai, dama kuma musulmi su ne target na dalilin amfani da wannan yaƙi na tunani. An samu matsaloli masu tarin yawa a guraren musulmi sanadiyyar wannan yaƙi na tunani, algazwul fikri da ake amfani da shi. Abu na farko da za mu ce an samu shi ne adamu thiqa biddin wa shakku fi, rashin samun cikakkiyar yadda ma da addinin. Mutum bai ma yi believing cikakkiya da addinin ba, ba shi da hope da addinin, kuma yana shakku a cikin addinin. Wanda an samar wannan ne ta ɓangaren taso da ashubuhat, wato abubuwa masu rikitarwa, kamar yadda bayani ya gabata daga Malam Abdulrahman, ta yadda za a zo a samu program, abin da yake ma'lumun min addini biddarura, sananne ne a addini, kowa ya yadda ya amince tun zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a saɓani a kansa. To sai ka ga ana tattaunawa a program, shin ma akwai shi a addinin ko babu shi a addini? Wasu daga cikin littattafan da gaba ɗaya addinin su suka rawaito suka kawo ya ake yi, su ma ana tunani shin sun inganta ko ba su inganta ba. Wannan sai ya zamto a hankali a hankali ana cire wa musulmi thiƙa da addininsa, kamar ba ma shi da ma tabbas a addinin, ta iya yiwuwa kaza daidai ne, ta iya yiwuwa kaza ba daidai ba ne. Har aka zo matakin da ake tunanin azaban ma da rahaman ma shin da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Har aka kai musulmi sun zo matakin ma da wasu daga cikin musulmin suna ganin cewa wai iya musulmi ne ma zai samu rahamar inda akwai ta, ko kuma har wanda ma ba musulmi ba. To ka ga daga nan addinin ya riga ya tafi. In har kowa zai samu, to meye kuma abun wahala da za a tsaya ana bambancewa? Sallar ka duk meye amfanin ta, kai ta azumi, kai ta waye, in dai har daga ƙarshe kowa zai zo a samu, to ka ga wannan ya nuna cewa a haƙura ma da addinin gaba ɗaya. Wannan ita ce gaɓa ta farko, result ɗin da aka samu sakamakon algazwul fikri, wato yaƙin tunani, shi ne musulmi ba shi da hope da addininsa, kuma baya jin cewa ma musuluncin zai iya kawo wani proper solutions. Shi yasa duk wata matsala da ta taso, to ba zai nemi solution a cikin musulunci ba, saboda ba shi da hope da shi, sakamakon wannan abin da aka dinga cusa masa yau da gobe na yaƙar ƙwaƙwalwarsa dangane da addininsa da kuma al'adunsa kyawawa. Abu na biyu da wannan ya haifar a ƙasashen musulmi shi ne an samu saɓatta juyatta, waɗanda su ne asalin legends, asalin heroes, wato mutanen da su ne jarumai, gwarazan da ya kamata su fito a societies a kalle su a matsayin ga nagari nan, ƙudwa, abun koyi, to an maida su ƙasa. Waɗanda suke ba su da wani amfani, ashararai, sai aka maida su su ne sama. Shi yasa hatta yaren da ake amfani da shi gurin ambatar mutane sai aka bambanta. Idan za a haska wani wanda, kamar yadda a yaren zamani ake cewa celebrity, wani wanda tun da ya taso rayuwarsa kullum rawa yake yi kamar mahaukaci, zai shiga cikin ‘yan mata a yi rawa, a yi rawa, a yi rawa. Haka da wanda shi kullum sai dai ya shiga cikin mata a yi shooting, ya fito a matar wacce, gobe ya fito a baban wance, jibi ya fito a ƙanin wance, kullum harkoki yake yi da mata, ana haska shi a matsayin ana yin fim. To idan za a kira shi sai a ce jarumi. Saɓanin wanda kuma yake shiryar da mutane, wanda yake karantar da mutane addini, ba za ka ga ana kawo masa wannan al'alƙab ɗin ba masu kyau, wannan titles ɗin masu kyau. Haka wani wanda ya je ya ƙware a harkar likitanci, yake taimakon al'umma a asibitoci, ba za ka sami wannan ba. Wanda ya ƙware a engineering, waɗanda su ya kamata a sa al'umma a gaba a yi koyi da shi, to ba a ba su wasu titles da suke nuna cewa eh, wannan fa ana jin daɗin abin da suke, kuma al'umma su yi koyi da su. A'a, sai dai a samu waɗanda suke wannan ashararancin, su ne za a dinga kira jarumai ko wani abu makamancin haka. Haka waɗanda suke jagoranci a cikin al'umma, wanda aka tabbatar ya ƙware a satar kuɗin al'umma da lalata al'umma da ƙirƙirar ta'addanci a cikin al'umma, sai ka ga shi ne ake jawowa a gaba.
Wanda ya kafe sai an yi daidai, sai al'umma ta samu ci gaba, wannan kuma ba a fiye son sa ba. To wannan saɓatta juyattar da aka samu a ƙasashen musulmi shi ma ya taimaka. Wanda za mu ga wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, in ma wani shugaba aka samu yana so lalle sai an dawo a tsari mai kyau, to za a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin ƙasashen musulmin da wanda ba su ba, sai an kawar da shi, sai an kawo wanda zai bi layin nan na mummuna, kamar yadda muke gani yadda ya faru a ƙasashe irin su Masar da sauransu. Daga cikin kuma abin da ya kawo a musulmi, an sami yanayin da al'ummar musulmi sun sami yanayin da suna ganin kamar addininsu ba updated ba ne, wato baya tafiya da zamani, kamar an zo wani guri da ya tsaya, shikenan risalar ta tsaya, yanzu lokaci ne na abubuwan rayuwa kawai ka karɓe su a duk inda suka zo. Wannan algazul fikiri ya haifar mana da shi yaƙin tunani. An yaƙi tunanin ɗan adam har yana ganin sababbin abubuwa da suke zuwa yanzu, to musulunci baya da ta cewa a kansa. Gani yake ai technology ne, ai ci gaban zamani ne, me ya haɗa musulunci da wannan? Wanda kuma ƙaramin sani ne ƙuƙumi, da ya bi littattafan malaman musulunci na fiƙihu da littattafan hadisi, da zai gano cewa babu wani abu da zai zo a rayuwa har duniya ta naɗe face al'ummar musulmi suna da wata fatawa da malamai za su iya fitarwa a kanta gwargwadon abin da suka samu na hasken Alƙur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu wanda za mu iya cewa shi ne na ƙarshe wanda wannan ya haifar mana, duk da abubuwan da yawa na takure su ne a guri guda saboda yanayin lokaci, akwai dogaro ga maƙiyi a al'amuran rayuwa. Wanda baya son ka, baya ƙaunar ka, ka miƙa masa kanka gaba ɗaya, shi ne zai yi maka tunani, shi ne zai baka mafita ta fuskar ilimi, shi ne zai baka mafita a komai. Ta yadda mutane da yawa a ƙasashen musulmi duk labarin da ya zo musu daga CNN, to shi kenan miya bil miya kamar sun ji aya ce ta Alƙur'ani ta sauka. Bai san ya aka yi editing, ya aka tsara masa ba, sai dai kawai a hasko masa a ce a ƙasa kaza wani musulmi ya yi ta'addanci, ya tada bom, shi bai san ya abin ya faru ba, kawai ya sallama. Tare da cewar kuma wasu hadisan sun zo nan kuma yana cewa wai anya wannan hadisan gaskiya ne, ba su daidai da tunanina ba. To ya riga ya miƙa tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa gaba ɗaya ga wanda baya ƙaunarsa. Shi zai tsara mai yadda zai ma yi karatu, shi zai tsara mai yadda komai. Al'ummar musulmi ta sallama kanta ga wanda yake maƙiyinta. Kuma wannan algazul fikri ne ya jawo. Tunda da ba a yaƙi tunaninsa ba, ba zai taɓa yarda ya miƙa kansa gaba ɗaya ba ga wanda kuma baya ƙaunarsa, yana ƙoƙari ne kullum yadda zai taɗe shi ko ya zalunce shi, ya ɗebe dukiyarsa, ya cutar da shi, ya tafiyar masa da addininsa, ya tafiyar masa da al'adunsa. Ta yadda ba iya ma abubuwan da na addini ba, a'a, har al'adu masu kyau wanda musulunci baya cin karo da su, su ma sai an ɗebe. So ake kowa a cikin al'umma sai ya zama shashasha, ta yadda al'ummar zai zanto ba ta da wani mustaqbal, ba ta da wata future a rayuwa. 'Yan rawa da 'yan disko su ake so su mamaye gurabe da waɗanda suke masu harkar ƙwayoyi da sauransu a ƙarƙashin irin wannan lissafin na algazul fikri. To wannan su ne kaɗan daga cikin wato result da kuma wato natija, irin sakamakon da aka samu a ƙasashen musulmi sakamakon wannan tsari na algazul fikri, yaƙin tunani. Za mu je gaɓa ta ƙarshe insha Allahu ta'ala, yadda za a tsare kai daga wannan yaƙi.
Akwai hanyoyi da dama, amma dai za mu taƙaice su a gurguje. Hanya ta farko shine ƙoƙarin dasa aƙida mai kyau da kuma imani ingantacce wanda kusan aka ciro shi daga Alƙur'ani, daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine kamar babbar ganuwa da kuma babbar kariya wacce za ta kare al'umma. Samun ingantaccen imani wanda shine wannan zai ba mutum ingantaccen mahanga, zai zamanto yana kallon abu ne bisa yadda Allah yake so, ba wai bisa yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma UN ko kuma Turawa suke so ba. Zai kalli halal ne a matsayin Allah ne ya halatta shi, ba abin da Bature ya halatta ba. Zai kuma kalli haram a matsayin cewa Allah ne ya haramta, ba kuma Bature ba. Ba zai ƙoƙarin ya ga ya bankara halal ya koma haram ba, ko kuma haram ya kuma koma halal. So a dai taƙaice dai shi ƙarfafa imani da kuma dasa aƙida mai kyau, wannan yana ba mutum garkuwa sosai, zai kuma ba shi kamar irin wata kyakkyawar mahanga wacce da ita zai dinga kallon al'amura. Duk abin da zai kalla to kuma zai kalle shi ne bisa mahangar addini, ba wai bisa wata mahanga daban ba, ko kuma ya yi ƙoƙari ya ga ya ma bankara shi. Sannan kuma zai kuma zare mai abin da ake kira da irja'i, wato kamar irin raba aiki da kuma imani. Ya zamanto kawai yana ganin cewa imani daban, aiki daban. Dan haka shi a wurinsa musulunci ko kuma imani kawai shine kai sallah, kai azumi, wataƙila kamar sadaka, ko kuma ka bi iyaye, to shikenan kuma nan kuma kamar kuma ka kuma sallama musuluncin kenan. A kuma gefe guda kuma.
Gani yake wannan abin da yake ɗin kuma bai ci karo da wasu ayyuka wanda yake marasa kyau ba, wataƙila ko ɗan rawa ne ko kuma ɗan disco ne ko kuma wataƙila yana yin wasu ko kuma yana da wasu ayyuka waɗanda sun saɓa koyarwar musulunci. So yaƙar wannan aƙida ta irja'i ɗin wannan shi ma yana da muhimmanci sosai, kuma sannan shine hanya wacce za a iya kare kai daga abin da ake kira da yaƙi na tunani. Hanya ta biyu kuma akwai kuma gyara harkar ilimi. Ya kasance abin da ake karantarwa abu ne wanda yake fitowa daga cikin al'umma, yake wakiltarta, yake tattauna matsalolinta da kuma damuwarta. Tun daga shi kansa curriculum ɗin ya kasance yana fitowa ne daga aƙidar al'umma da kuma yadda kuma take kuma kallon rayuwa da kuma duniya bisa mahanga ta musulunci. Ya kasance malamin da zai karantar da wannan da zai aikin karantarwa yana jin cewa wani saƙo ne wanda yake kansa yake isarwa, kuma sannan kuma nauyi ne wanda Allah ya kuma ɗora mai, kuma sannan kuma wajibi ne kuma ya ga kuma ya sauke wa wannan nauyin, kuma sannan kuma kada kuma ya yi ƙoƙari kuma ya ga cewa kuma ya kuma dasa musu wani abu mara kyau kuma makamancin haka. Don haka gyara harkar ilimi da kuma abin da ya kuma shafi karantarwa wannan shi ma hanya ce mai kyau, ko in ce ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za a iya tsare kai daga wannan yaƙi na tunani. Akwai hanya ta uku kuma bayan nan shine malamai da masu da'awa su tashi kai tsaye, su tashi tsaye sosai wajen abin da ya shafi kamar irin wayar da kai da kuma yaɗa ilimi. Ya kasance malami ya san zamanin da yake ciki, kuma sannan kuma ya kuma dinga kuma ƙoƙarin tattauna matsalolin da suka danganci wannan zamanin da ilimi shi ma, ba wai da ka ba ko kuma kawai da ma ko kuma ma ba tare ma da wani ƙwaƙƙwaran bincike ba. Ya kasance ya zamanantar da karantarwar tasa ta yadda zai kasance wanda yake sauraron karatun nasa zai ji kamar da shi ake. Idan tafsiri yake mai, to kuma zai ji cewa to kuma kamar a kansa wannan ayat ta sauka ko kuma kamar akan wannan zamanin. In hadisi ne ma makamancin haka ne. Ya kuma kasance kuma duk inda ya kuma kasance kuma ya yi ƙoƙari kuma ya ga ya ma kullum kuma ya dinga kuma ƙoƙarin gina kansa, ya zamanto ya zamanantar da kansa ta yadda duk wata shubuha idan ta zo to kuma zai iya tunkarar ta ya kuma warware ta ba tare da ya bar wasu shakku a cikin zukatan wasu ba. Sannan hanya ta gaba kuma shine kuma samar da wasu ƙudwat waɗanda su ne ababen koyi na gari, tun daga kan iyaye a gida har su kansu malaman, har su kansu manyan malamai na gari masu da'awa, da kuma wasu fitattu haka waɗanda su ɗin su ne masu amfani a cikin kowace al'umma. Kowace al'umma tana ci gaba ne da wasu fitattu waɗanda suke amfanar da ita, ko ɓangaren duniya ne ko kuma ɓangaren lahira ne. Amma idan ya kasance kuma kamar yadda muka faɗa a baya, ya ma kasance su waɗannan mashirmammun mashirmata amma ɗago su su ne amma sama, su ne ake kalla a matsayin ababen koyi, to kaga babu abin da al'umma za ta ƙara face lalacewa da kuma taɓarɓarewa. Domin babu wata al'umma wacce take buƙatar wai mawaƙi ko kuma wani ɗan fim ko kuma wataƙila wani ɗan sharholiya wai kafin ta ci gaba. Amma kuma kowace al'umma kuma tana buƙatar masanin abin da ya shafi kamar irin harkar likita, a harkar wataƙila injiniyarin, harkar lafiya, harkar shi kansa addini, tunda shine kusan shi ke motsa waɗannan al'amura, shi ke kuma sa mutum kuma ya kuma yi abin da zai amfane shi. Da aka samar da ire-iren waɗannan ababen koyi ɗin ita ce hanya wacce yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za a kange mutane daga faɗawa wannan yaƙin. Sannan kuma daga kuma cikin hanyoyin da za su kawo ko in ce za su kare mutane daga yaƙi na tunani shine akwai ƙoƙarin gyara zukatan al'umma da kuma yaɗa musu da kuma raya ko ma'anar zuhudu. Ya kasance domin daga cikin abin da yake jefa mutane cikin wannan abun to kuma shine ma har da ma kuma kwaɗayi ma da son abin duniya. Domin shi yaƙi na tunani daga cikin abin da yake ma yi shine kullum yana ƙoƙarin ya cusa mutane cewa duniyar nan ita ce matabbata, sannan kuma duk wani abin da kuma sannan kuma mutum kuma ya kasance kuma kullum burinsa shine ai bin yayi. A'a, ƙoƙari yake ya ma mallaki wani abu kaza ko kuma irin ya sa kaya iri kaza ko kuma ya hau mota irin ta wane. Shi dai kawai dai ya koma dai rayuwarsa dai rayuwar ƙyale-ƙyale, wanda garin haka ɗin to kuma sai kaga kuma ya kuma shiga kuma aikata komai domin ya samu irin wannan. Amma kuma yayin kuma da kuma ya zamanto kuma an dasa al'umma mafhumin zuhudu wanda yake nuni ga cewa duniyar nan ba matabbata ba ce ba, dama kawai kamar wata hanya ce wacce kawai aka ma zo a ma wuce, kuma hanya ce ta kuma samun aljanna. Ko da mutum ya ma mallaki duniyar to kuma kada ya sa ta a ma zuciyarta, amma cikin zuciyarsa, ya bar ta a hannunsa, a tafin hannunsa, ta yadda daga ta ci karo da addininsa to kuma cikin sauƙi ma zai ma iya ma jefar da ita ma ba tare da an samu wata matsala ba. Sai kuma hanya ta ƙarshe kuma shine kuma ƙoƙarin hukunta shari'a, wanda wannan shi kuma gyara ne na siyasa, gyara daga can sama kenan, tunda shi shugaba yana da wani tasiri a karan kansa. Idan ya kasance mutumin kirki ne to kuma za ka ga wannan nagartar ta yi tasiri akan mabiyansa, akan waɗanda suke ƙarƙashinsa. In kuma mutumin banza ne to kuma sai ka ga ya tasiri wannan nagartar, wannan.
Lalacewar ta yi tasiri akan mabiyansa. To lallai idan shugaba ya kasance mutumin kirki kuma sannan kuma ya aiwatar da tsarin musulunci, to lallai za a samu sauƙin al'amura da yawa, tunda shi tsarin musulunci bai yarda da irin waɗannan abubuwan ba marasa kyau, yaɗa alfasha, yaɗa baɗala, yaɗa shirme da kuma mugayen aƙidu. Duk wanda aka ma kama ya mai haka, to kuma za a mai hukunci mai tsauri. Ta haka kaga zai zamanto al'umma ta samu kariya, ta samu kariya da tsaro, sannan kuma addinin ta ma kuma shi ma kuma ya samu tsaro, ya kuma samu kariya. A nan wannan shine kusan wasu hanyoyi a taƙaice waɗanda za mu iya amfani da su game da waɗanda za su iya kare mu, za su iya kare al'umma daga wannan yaƙi na tunani da take fuskanta. Wallahu a'lam.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, da nan muke zuwa ƙarshen wannan shiri na yau. Sai ku saurare mu a halaƙat da za su zo gaba insha Allahu ta'ala. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa